أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على أجل المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الكرام المنتخبين. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda muka saba kawo muku fassarorin mafarkai daga wannan tasha tamu mai albarka, to a yau muna ɗaukake muku da ainihin fassarar mafarkin maciji. Amma kar ku manta ku yi mana subscribe, sannan ku yi liking, sannan muna maraba da comment ɗinku na fassarorin mafarkenku insha Allahu. A fassarar mafarkin maciji, kamar yadda Malam Muhammad Ibn Sirin ya fassara, ya ce maciji dai a cikin bacci maƙiyi ne, ko kuma daula, ko wata taska, ko mace ko ɗa. To cikin wa'innan abubuwa guda biyu ake samun, a wa'innan abubuwa da na ambata cikinsu ake samun ma'anar maciji a cikin bacci. A wanda ya mafarki ya ga ya ɗauki maciji a cikin baccin shi, sai ya ga ga maciji ya ɗauke shi da hannun shi. To wannan na nufin wannan mutumin zai mallaki dukiya, dukiyar da zai mallaka daga hannun maƙiyin shi za ta fito, kuma zai mallaki dukiyar ne cikin aminci. Sannan idan ya gani a mafarki ya ga ya kashe maciji, to wannan na nufin zai rabauta da maƙiyin shi, zai samu babban rabo daga wurin maƙiyin shi. Idan kuma ya ga da ya kashe sai ya ga ga jini nan yana kwarara, ko a'a yana zuba, to hakan na nufin maƙiyin shi zai mutu, kuma shi mai mafarkin zai gaji dukiyan maƙiyin shi kenan insha Allah. Sannan wanda kuma ya mafarki ya ga ya kashe maciji a kan shimfiɗarsa, ainihin shimfiɗarsa na bacci kenan, ko kuwa a kan gadon shi, to wannan mafarki yana nufin matar wanda ya yi wannan mafarkin za ta mutu. Sannan kuma wanda ya yi mafarki ya ga maciji a wuyarsa, sai ya sanya takobi ya datsa macijin, ya datsa shi har kaso uku, to hakan yana nufin wannan mutumin zai saki matarsa saki uku gaba ɗaya. Yawwa. Sannan wanda kuma ya mafarki, wanda ya mafarki ya ga maciji ya ɗane shi, wato ya cije shi kenan, to hakan na nufin wannan mutumin zai samu wata sarauta ko wani mulki na siyasa. Sannan wanda ya mafarki ya ga ya kashe maciji, to wannan na nufin wannan mutumin zai samu auren wata mata insha Allahu. A sannan wanda ya mafarki ya ga wata macijiya ta fito daga wani gida, to idan har ya san gidan, wannan fassarar mafarki yana nufin wannan gidan zai rushe. Sannan gini ma in gidan ya rushe, gini zai faɗo wa mutanen gidan. Allah ya kiyaye mu. Sannan idan mara lafiya ya yi mafarki ya ga maciji ko ya ga macijiya ta fito daga bakin shi, to wannan na nufin wannan mara lafiya zai mutu. Kada ku manta muna kawo muku wannan fasarori ne na mafarkinmu daga littattafai guda uku, wato littafin Ibn Sirin da littafin Sheikh Abdulgani Annabalasi da ainihin Kitabul Isharat fi Ilmul Ibarat. Kada ku manta ku yi mana subscribe a wannan tasha namu mai albarka, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyoyi makamanta wa'innan in Allah ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.